Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 35. Ba tare da wani tunani ko dogon nazari ba na amsa da faɗin na yarda. Na yarda da duk wasu sharuɗa da zaki gindaya min. Insha Allah sai na jawo hankalinsa. Kuma babu wanda zai taimaka miki, ke kaɗai zaki wannan yaƙin. In ma ki ci, in ma ki sha ƙasa. Na haɗiye wani miyau mai kauri daga maƙoshina da ya bushe kamar ƙasar Sahara a lokacin zafi. Na yarda da duk sharaɗan ki, Hajiya. Tashi ki je, na sallame ki. Ban ce da ita komai ba, na tashi na bar ɗakin na koma ɗakinmu. Na zauna na buga wani uban tagumi, ina jin gaba ɗaya duniya ta yi min zafi. Na ja numfashi na furzar ya fi sau shurin masaƙi. Hawayen idanuna sun kafe ƙaf kamar rijiyar da ruwan cikinta ya kafe na tsawon shekaru masu yawan gaske. Sai yanzu na yadda tabbas wani tashin hankalin ya wuce a masa hawaye, sai dai kukan zuci wanda ya fi ciwo game da raɗaɗi. A firgice an ta Sawwama ta farka daga bacci ɓarawo da ya nasarar sace ta, duk da girman tashin hankali da damuwa da take cikin kalbinta. A tare ya Alhassan da Umar suka shigo cikin ɗakin. Umar ya kunna wutar lantarkin, take haske ya gauraye ko ina. Umma, lafiya kuwa? Me yake faruwa? Sai ta kasa magana, illa zufar da ta ci gaba da haɗawa kamar wadda aka sheƙa wa ruwa ya mata jagab. Umar, samu ruwa yanzu yanzu. Da sauri Umar ya fita ya je ya ɗebo ruwan ya dawo ya miƙa wa ya Alhassan. Ya karɓa ya tofin wasu addu'o'i a ciki ya bata ta sha, sannan ya shafa mata ragowa a fuskarta. Take ta soma sauƙi ajiyar zuciya wani na bin wani. Umar ya riƙo hannunta ya sa a cikin nasa yana murza a hankali. Umma, lafiya? Kina jin abin da muke faɗa kuwa? Sai ta gyaɗa kai alamar eh, tana zarcewa da faɗin lafiya ƙalau. Wani mafarki kawai ne da ya tsorata na ainin. Wani irin mafarki ne haka, Umma? Umar, mafarkin nan dai da na saba yi a duk sa'ilin da na kwantar da haƙarƙarina da sunan bacci. Cike da damuwa ya Alhassan ya ce, mafarki kike da kawun Maniru ya zo yana tambaya ki amana Amatullah da ya baki ko? Cikin sanyin jiki ta gyaɗa kanta. Ƙwarai kuwa, har ta kai ta kawo bana ƙaunar na kwanta bacci ko da na minti ɗaya ne. Ban san ina zan je da girman alƙawarin da Maniru ya bar min ba. Amatullah, ina kika shiga ne a cikin duniyan nan? Umma, dan Allah ki rufa mana asiri ki cire wannan damuwa daga cikin ranki. Kar wata jinya ta same ki a dalilin haka. Insha Allah Amatullah za ta dawo gare ki, kuma cikin aminci da yarda Allah. Ina ji a jikina duk inda take tana hannu mai kyau, kuma ba za ta taɓa aikata abin da Allah zai fushi da ita ba. Dan duk cikinmu babu wanda bai yarda da tarbiyyar Amatullah ba. Kaddara ce kawai ta zo mata a irin wannan sigar, wanda babu yadda muka iya, ba za mu iya guje mata ba, balle mu sauya mata fasali. Har yau ba mu fasa neman ta ba. Ina da yaƙinin duk wani mai nema wata rana zai dace. Dan Allah Umma, ki kwantar da hankalinki, komai zai zo ƙarshe. Numfashi mai zafi ta ja ta furzar daga bakinta kafin ta samu lasisin faɗin haka nake fata da buri a lasa. Allah ya muku albarka ya jibanci lamuranku yadda kuke ƙoƙarin yi min biyayya, kuma Allah ya azurta ku da ‘'ya'ya da za su yi muku fiye da haka. Cike da jin daɗin furucinta suka amsa da amin. Ya Alhassan ya sa Umar ya zuba mata ruwa a cikin buta, ta je ta yi alaula. Kana su ma suka je duk suka yi alaula. Ya Alhassan ya ja su sallah, suka gabatar da sallah raka'a biyu ta nafila. Suka miƙa ƙoƙon baransu zuwa ga sarkin da ba shi da abokin tarayya, sarkin da ya ce a roƙa zai amsa. Ba su bar ɗakin ba sai da bacci ya ɗauke ta, suka kunna mata karatun Alƙur'ani a waya suka ajiye. Ya Alhassan ya tasa ta a gaba yana ta kallonta kamar bai taɓa ganin ta ba. Umar ya dafo kafaɗarsa cike da kulawa yake faɗin yaya, ka kwanta da hankalinka, komai zai wuce kamar bai taɓa faruwa ba. Wata rana sai labari. Umar, idan na ce maka bana cikin damuwa, haƙiƙa na yi ƙarya mai girma. Tun ranar da Amatullah ta ɓace ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Ban ƙara kasancewa cikin daidaitacciyar nutsuwa ba. Kullum a cikin fargaba nake da fatan Allah ya sa tana cikin hannu mai aminci. Insha Allah za ta dawo gare mu cikin aminci. Ina ji a jikina Amatullah ba za ta taɓa sauka daga kan turbar da muka santa ba. Allah ya amsa. Amin ya Alhassan. Kashe wutar ɗakin suka yi suka koma nasu ɗakin cikin jimami da tarin damuwa da yake danƙare a cikin zuciyoyinsu. Haka na waye gari ina ji na cikin wani irin karsashi a jikina, wanda na danganta hakan da karatun Ƙur'anin da na ta yi bayan na yi sallar asuba. Na tasa hadda da ke kaina sosai har sai da na ji wata nutsuwa ta lullaɓe mini rai da ruhina. Sai da na ɗebo ruwa na yi wanka, na mai da kayan da yake jikina, na duba ko ina na rasa abin da zan tauna a cikin ɗakin. Na gama cinye duk siyayya da Hajiya Muhibba ta yi min kat. Numfashi na ja na fesar kafin na yi shirin tafiya wajen aiki. Zan fita na ji sautin da ya tirsasa mini tsayawa. Madam, fita za ki yi ne?
Na waigo ne mata kallo guda, tana kwance akan katifarta da ban ma san sa'ilin da ta dawo ba daren jiya. Sai waye gari ne kawai na ganta a cikin ɗakin. Eh, ko na tsaya zaki aike ni ne? To, ikon Allah, wai na zaune ya faɗi. Abin ai bai kai haka ba. Dama na ga muna zaune a ɗaki ɗaya ne, akwai haƙƙin maƙwabtaka a kanmu aiko? Na bi ta da wani kallo don har yanzu ban manta zafafan kalaman da ta yaɓa mana ba ranar farko da ta zo cikin ɗakin. Tambaya kike ko neman sani? Duk wanda kika ɗauka daga cikin biyun daidai ne. Ba amsa mata ba, na ja tsaki na fice daga ɗakin, yana jin haushin abin da ta yi min har yanzu a cikin raina. Yana fitowa na yake cibis da Zinariya tana ƙoƙarin shiga ɗakin. Na ƙirƙiri murmushin dole na ɗora akan fuskata. Barka da safiya, ranki ya daɗe. Ai ke ce ranki ya daɗe. Dama na zo ne na ƙara duba jikin naki. Ban samu shigowa ba. Ai na je na iske kina waya, sai kuma daga nan ban dawo ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kafin na rufe bakina na ji ta rungume ni tsama kirjinta. Kan na aune na ji hannayenta akan gadon bayana tana shafawa har zuwa ƙuguna. Jikina ya mutu muris, na kasa ce da ita komai, kamar yadda na gaza hana ta yawo da hannunta da take yi a jikina. Bara na barki haka tunda na ga kamar fita zaki ko? Zallar ruwan mamaki da ta shayar da ni ya hana na amsa mata cikin kalmomin da bakina kan iya furtawa, illa gyaɗa mata kai kawai da nai. To sai kin dawo, idan kin dawo sai ki shigo mai hira. Na kuma gyaɗa mata kaina a karo na biyu. Ta sakar mana wani shi'umin murmushi yayin da take ɗauka hanyar koma cikin ɗakinta. Na bi ta da kallo, zuciyata na bugawa kamar za ta faso allon ƙirjina ta bayyano waje. Na daɗe tsaye a wajen kafin na ja sanƙararrun ƙafafuna da nake jin kamar ba sa ganga jikina na fice daga cikin gida. Yana tafiya ina tunani har na isa ƙofar gida. Gashi ina jin wata masifaffiyar yunwa, hanjin cikina sai ƙugi suke yi. Na ƙwanƙwasa gate ɗin gidan, babu mai gadi ya fito ya buɗe min. Na durƙusa har ƙasa na gaida shi, ya amsa min fuskarsa kamar gonar auduga. Kin iso ko? Na gyaɗa masa kaina alamar e. To madalla, Allah ya taimaka ya jagora. Amin ya Allah. Na amsa yayin da nake shiga cikin gidan. Yana shiga na hango motoci guda uku a cikin parking space. Ɗayar kam ko a ina na ganta zan gane ta, don mota Hajiya Muhibba ce. Ɗayar kuma motar Sef ce. Ɗaya ce baƙuwa, amma tabbas a gare ni ba baƙuwa ba ce, don ba yau ne rana ta farko da na fara ganin ta ba. Ƙirjina ya harba da ƙarfi da hakan ya tilasta mini rantsa idanuna ina karanto a uziya a cikin raina. ‘Yata, lafiya na ga kin tsaya a nan? Ba za ki shiga ciki ba? Baba, wannan motar baƙo aka yi ne a gida? Ya washe bakinsa kafin ya amsa min da faɗin, wannan motar baƙon Saifullahi ne ai, jiya da yammaci ya zo, yaron kirki, ga girman manya game da tsantsan tarbiyya, daɗin daɗa kuma ga nutsuwa da kawaici. Tabbas ya cika mutumin kirki, tunda har ya samu yabo daga bakin uba na gari kamar ka. Ya washe bakinsa kamar wanda aka yi wani babbar kyauta. Duk inda ake neman yaron kirki, wannan bakon ya zarce duk tunanin mai tunani. Ni ɗin nan idan ya zo cikin gidan nan, irin girman ma da yake bani na daban ne. In ya shigo ya gani ina wani aikin kuwa sai ya karɓa ya yi min. Babu ruwansa da matsayinsa, matakin karatunsa ko kuma arzikinsa. Na riƙe haɓata. Dole in zo a bani labarin wannan baƙo. Ai ko za ki sha labari, don tun suna makaranta a nan gidan yake hutunsa har sai sun koma. Insha Allah zan zo in sha labari. Daga haka na bar wajen na ƙarasa cikin gidan. Na tsaya a ƙofar falo ina ta zabga sallama har baki uku ba amsa min ba. Sai a na hudun Ayan ya buɗe ƙofar ya fito. Na faɗaɗa fara a fuskata kafin na ce da shi ina kwana. Ya tsaya ya sakake yana kallo na kafin can ya ce ki shigo, ummin tana ciki. Na sakar masa murmushi na riƙo hannunsa muka shiga cikin falon. Na tsuguna har ƙasa na gaida Hajiya Muhibbat wadda na iske zaune a falon tana danna wayarta. Yayin da Aryan yake zaune a kusa da ita yana wasa da motar da ke hannunsa. Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Lafiya alhamdulillah, ranki ya daɗe. Lafiya jiya kika tafi babu sanarwa? Sai aikowa ne a kira ki aka ce min wai ba nan? Hajiya, bana jin daɗi ne shi yasa na tafi, amma tuba nake. Ba damuwa, Allah ya ƙara sauƙi. Ki shiga kicin ku ci gaba da aikin, don yau muna da baƙo na musamman a cikin gidan nan. Kaina kawai na gyaɗa mata na tashi na yi hanyar kicin ɗin. Na tarar da Atina tsaye ta juya ƙofa baya tana waya. Na yi gyaran murya da hakan ya ankarar da ita wanzuwa ta a cikin kicin ɗin. A firgice ta waigo tana datse kira. Ke kuma me kike a nan? Yaushe kika shigo? Ruɗewa da ta yi lokaci guda shi ya fi komai bani mamaki. Sai na ƙaraso cikin kicin ɗin ina faɗin yanzu na shigo na tarar kina waya. Ina kwana, mun tashi lafiya? Lafiya, da amsa min a daƙile kamar wacce aka yi wa dole.
Bata ƙara bi ta kaina ba, ta ci gaba da abin da take yi. Dankalin Turawa take soya da ƙwai, gefe guda kuma tana dafa shayi da ya sha kayan yaji, dangin su citta, kanamfari, ƙamshi duk ya baɗe ko ina. Yana tsaye bata ce da ni ga abin da zan yi ba, har sai da na ji ƙafafuna sun gaji sun yi sanyi ƙalau. Sai da na tabbatar ba tanka min za ta yi ba, na ja ƙafafuna na isa wajen da ake ajiye kayan abinci, na ɗebo fulawa zan tankaɗe, ta dakatar da ni. Me haka kike ƙoƙarin aikatawa? Ba tare da na kalle ta ba na amsa da faɗin, waina fulawa zan soya. Waina fulawa kuma? Ta maimaita cikin isa da takama kafin ta zarce da cewa, wace irin waina fulawa kuma? Bayan ga abincin karin kumallo nan ina girkawa. Ko ba kya gani ne? Ban ce da ita uffan ba, hakan bai hana ta ci gaba da magana ba kamar mai amayar da wuta. Ba wata waina fulawa da za a yi a cikin gidan nan, tun daga abinci nan na girka. Duk wanda ba zai ci ba sai ya wuni da yunwa, ai yunwar ba uwar kowa ba ce, kuma ba a fushi da abinci, ko kayi ma kai ne a wahale. Ai na ji Hajiya ta ce akwai babban bako a gida, sannan ita ta ba da lasisin girka duk abin da ya kamata don a faranta masa. Laifi ne don na girka wannan? Na ƙari zancen da alamar tambaya. Lamarin da ya fusata ta ainin, ta yi min wani kallo kamar za ta kai min duka, tana galla min harara kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Sai kuma aka ce da ke bakon irin baƙin da kika saba ji da gani ne ko? To wannan bakon babban mutum ne da ya fito daga gidan manya. Ina mai tabbatar miki da cewa ko kallon waina fulawa nan ba zai yi ba, balle har ya sa ta akan harshensa. Sanin daga gidan da ya fito ne yasa zan yi masa waina fulawa. Dan ina da yaƙinin wannan dankalin da shayin da kike yi abubuwa ne da kullum yake gani kuma yake cin su. Amma ina da yaƙinin wannan waina fulawa za ta zama sabon abu a wajensa. Kafin na kammala zancen kawai naga ta ɗaga hannu za ta zabga min mari. Na yi hanzarin riƙe hannunta tare da jefa idanuna a cikin nata. Kar ki kuskura ki gangancin ɗora hannunki a jikina da sunan mari. Dan abin da zai biyo bayan haka, daga ni har ke ba zai mana daɗi ba. Kafin ta ce wani abu, Hajiya Muhibba ta shigo cikin kicin ɗin ta iske mu a haka. Me yake faruwa naga kun tsaya kun yi cirko-cirko? Babu komai Hajiya, da ina fere dankalin nan ne na kuskure hannuna, shine nake so ta ɗaure min wajen. Atina ta kora mata bayanin da ta ƙirƙire shi a take a wajen. Ban ce da ita komai ba, asali ma ko kallonta ban yi ba. To Allah ya kiyaye gaba. Wannan fulawar fa? Na yi carab na amshe zancen kamar jira nake ta ce kule in ce cas. Hajiya, wani fulawa zan soya baƙo? Ta ɗan yi jim kafin can ta ce, wato a baƙo kawai, banda mu 'yan gida ko Amatu? Na murmusa kafin na ce har da kowa da kowa ma ranke ya daɗe. Amma Anta Atana ta riga ta shirya karin kumallo, shi yasa na takaita waina fulawan ga baƙon kawai. Ai kuwa ni ma dai ina ganin waina fulawan nan zan ci. Dan dankalin nan gaba ɗaya ya gama fita daga kaina, zan dai sha shayi. Amma fa sai kin ɗan hanzarta dan sun kusa fitowa kuma fita za su yi. Cike da jin daɗin kalamanta na ce insha Allah Hajiya ba zan ɓata lokaci ba. Murmushi kawai ta saka min ta juya ta bar cikin kicin ɗin. Ko ido ban ɗaga na kalli Atana ba, balle in tanka mata. Sai dai ina jiyo sautin kwafarta wata na bin wata bayan wasu 'yan mintuna. Har ne na ƙare suya waina fulawa nan bata ce da ni komai ba. Na ɗauko kula na zuba a ciki. Can na hango cabbage, na ɗauko na yayyanka, na wanke, na zuba a gefen wani plate na rufe shi. Na waiga na kalle ta. Ranki ya daɗe, na gama, sai kuma me ya rage? Ban yi mamaki ba da naga ta galla min wata uwa harara kafin ta ce a tambaye kaza hanyar rafi? Tabbas kan ba za a tambaye ta ba, tunda ba zuwa take ba. Daga haka ban ƙara ce mata komai ba, na ɗauko tire na jere su a kai na fita. Ina jin tsakin da take dokawa yayin da nake ƙoƙarin ficewa daga kicin ɗin. Ban iske kowa a falon ba, sai ƙarar iskar AC da take aiki a cikin falon. Na jere su akan dining. Yana tsaye a wajen Aryan da Ayan suka shigo a guje suka nufo ni. Wai ji Uncle Sef an gama abincin? Za su fita da abokinsa. Kafin na yi magana Hajiya da ta sauko ta karɓe zancen. Babu inda za a kai musu abinci, idan ba za su zo nan su ci ba sai dai su haƙura. Tana ƙare zancen ta ɗaga waya ta kira shi. Yana jin abin da take faɗi cikin tsare gida babu alamar wasa a tattare da ita. Ku shigo an kammala abincin. Tana gama faɗa hakan ta katse waya ta ƙaraso ta zauna. Ban bar cikin falon ba ya shigo. Take na ji ƙirjina ya buga da ƙarfi. Ta gabana ya zo ya wuce, na gaida shi, eh banza da ni, wanda kuma ina da tabbacin ya ji gaisuwa da na yi masa. Hajiya Antima, tun ɗazu fa abincin nan muke jira. Idan ba za a bamu bane ai sai a gaya mana mu san inda dare ya mana. Ya ƙare zancen cikin sigar zolaya yana ɗan sosa ƙeyarsa. Ina shi baƙon naka? Yana can sashi na. To sai ku fito ku zo mu ci abinci. Hajiya Anti, kin san Tofik da kunya. Ba zai iya sakin jiki a gabanki ko ruwa ya sha ba balle ya ci abinci. Ta harare shi.
Mace ne ma ƙarshen kunya aiko. Ya mararece murya. Mu dai yanzu an take yi haƙuri ki ba mu abincin. Kin fasa an ce horon yunwa ba shi da kyau kuma ba shi da daɗi. Ta tantsire da dariya kafin ta waigo tana kallo na da har yanzu ina tsaye a inda nake ban motsa ba. Amatullah, ɗauki abincin da kika jera ki kai musu. A yanzu zai biyo ki da flask ɗin tea. To ranki ya daɗe. Na amsa a taƙaice ina ƙara jere su akan tire ɗin. Na fita na nufi sashensa. Yana jin ƙirjina yana tsananta bugu da ƙarfi. Sai da na ja dogon numfashi na fesar kafin na sa ƙafata a cikin falon. Na yi hamdala saboda iske falon da na yi babu kowa a ciki, sai sautin karatun Ƙur'anin da aka kunna yana tashi. Na aje tire ɗin akan tebur na juya da sauri zan fita, na ji an tsayar da ni ta hanyar faɗin, "Baiwa Allah, tsaya mana." Take jikina soma rawa, musamman da na ji sautin takunsa yana nufo inda nake. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na yi saurin ci gaba da tafiya. Sai dai ban yi taku huɗu ba aka buɗe ƙofar falon. Saif da Sa'ayan suka shigo yana riƙe da flask ɗin tea. Ayana yana riƙe da sachet ɗin madara da Milo, yayin da Aryan ya riƙo kofuna. Na san ƙarya inda nake tsaye. Tabbas wannan shine gaba kura baya zaki. Na rasa inda zan yi gaba ko baya. Yana ɗago kai idanuna suka sauka a cikin na Saif. Kallon da ya watsa mini ya sa jikina ya la'asar kamar kaza da aka jefa da ruwan gishiri. Kirjina na bugawa da ƙarfi, na rissanar da idanuna ƙasa yayin da Aryan da Ayan suka ƙarasa shigowa cikin falon, suka je suka ajiye abin da yake hannunsa akan tebur. "Za ki iya tafiya tunda kin gama abin da ya kawo ki ko?" Ya yi zancen cikin tsare gida, fuskarsa babu alamar wasa balle ya ɗauki wargi. "To ranka ya daɗe." Na yi zancen ina ɗauka hanyar fita daga falon cikin matuƙar sauri kamar zan tashi sama. Har na kai ƙofar fita na ji an dakatar da ni. "Wace ce wannan ɗin, Saif? Ban san ta ba tun da nake zuwa gidan nan." "Baƙuwa ce," ya ba shi amsa a taƙaice da hakan ya bani damar ficewa da sauri. Ban sarara ba sai da na zo bakin ƙofar sashen Hajiya Muhibbat. Na tsaya ina mai da numfashi tare da daidaita nutsuwata, kana na shiga. Tana zaune tana shan shayi na iske ta, jifa-jifa tana latsa wayarta. Na yi mata sannu, kana na wuce ɗakin Atina baki na ɗauke da sallama da ban samu amsa daga gare ta ba, illa kallon banzar da ta bi ni da shi, har na isa na zauna a bakin katifa. "Ga can abincinki a kula, ki ɗauka." Kaina kawai na gyaɗa mata, na jawo kula da ta nuna min. Yana buɗewa na ci karo da farar shinkafa da ta gama shan iska, ta bushe ƙararau. Ga wani ɗan yajin da aka yafa a gefe kamar wanda aka roƙa daga maƙota. "Abincin waye wannan ɗin? Ko karnuka za a bawa? Tunda kike zuwa gidan nan kin taɓa ganin kare ne? To na sani abu a duhu. Don wannan abincin kan ɗan adam mai rai da numfashi ba zai iya cin sa ya kwana lafiya ba, sai dai dabbobin. Hasali ma ai na ga ba wannan nau'in abincin aka girka ba." Dan kafin na rufe bakina take bina da wani irin kallo kamar za ta rufe ni da duka. Sai da ta tashi ta zauna daga kishingiɗa da ta yi kafin ta soma amayar da balbalin wutar zancen da yake cikinta. "Ke har kin isa ki ta sani a gaba kina tuhuma ta akan abin da kika gani a cikin ƙwaryar tuwonki? Ina da ƙarfin iko a cikin gidan nan fiye da duk yadda kike tunani da hasashe. Idan har kika bari na jiyo kanki na saka miki ƙahon zuƙa, billahi azim hatta numfashi mai kyau ma sai ya gagare ki a cikin gidan nan, balle kuma wasu abubuwan." Na lankwasar da murya kafin na furta, "Tuba nake ranki ya daɗe. Ai ni ban isa na saka kafar wando ɗaya da ke ba. Wane ni? Ubana dillalin kashi. A yi min aikin gafara." Wani tsaki mai dogon zango ta ja, kana ta jefe ni da wani mugun kallo kwatankwacin irin kallon da mai dukiya yake yi wa kaskantacce. Na sakar mata wani lallausan murmushi da sai da haƙwarana suka bayyana. Na jawo kula abincin gabana na sa hannu na soma ci. Duk da yadda shinkafa nan take shaƙi wuyana, ina jin suna tsayawa a maƙogwarona, hakan bai hana na ci gaba da tura abincin ba. Na fahimci matuƙar ina son na cimma burina da muradina a kanta, sai na kwanta da kaina na mata biyayya, domin sun koya wada ba gajiyawa ba ne. Ta lallai Amata ta shirya bariki da gaske, don duk ɗan barikin da kaga ya iya lumbu-lumbu, duk ɗan barikin da ya iya kwantar da kai, to wannan cinsa a yaƙi sai an yi da gaske. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin irin tufka da saƙar da Amatullah za ta yi da sabuwar rayuwarta. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.